Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin Mathematics, ci gaban darasin Basis of Calculation kashi na 15. A wannan darasi ɗin za mu yi bayani ne akan factorization. Menene factorization? Ya ake factorization? Za mu zo mu ji dai a cikin wannan darasi ɗin. To amma kafin mu san menene factorization, dole sai mun san menene ake cewa factor, ma'ana iya wannan. Wannan ana ce masa factor. To, idan aka ce factor haka, ana nufin wasu nambobi ne da in an yi ko kuma in an yi multiplying a tsakaninsu za su baka wani ansa. Misali sai in ce mu ɗauki 6. 6 ɗin nan yana da wasu nambobi in sun yi multiplying junansu za su ba da 6, ma'ana kamar irin 3 times 2. Wannan factor ne na 6, wannan ma factor ne na 6. Kamar yadda muka fi sani a mu a Turanci za ka ce factor shine asali da ya kamata ka faɗa domin cin OR, kamar yadda muke ta faɗa darussan baya. OR na nufin kamar wasalin A, to don nan factor za ka ce. Sai dai an fi ce masa factor kamar yadda kowa ya saba ji. Hakanan kuma misali sai ka zo ka ce factor, ba lallai ne mutum ya fahimci me kake nufi ba. Don haka a wannan darasi din za ka iya ji mun ce factor kuma mun ce factor. So duka dai abu ɗaya muke nufi, ko kuma ce abun nan da ake nufi. To idan aka ce factor, ana nufin abun da in an yi multiplying za su baka wani number. Za a ce menene factor 6? Sai ka ce ai akwai 3 da kuma 2. Har yanzu akwai 1 ma, misali 1 ma yana cikin factor. So in za mu ware factor na 6, sai mu ce ai factor na 6 is equal to, ma'ana muna da na farko akwai 1, sannan akwai 2, sannan akwai 3, sannan kuma akwai 6 din. Idan muka ce 1 times 6, kaga muna da 6, kaga mun samu factor 6, a factor na farko kenan, tunda 1 times 6 ya zaba mu 6, kaga mun tabbata ya tabbata a matsayin factor. To idan muka zo misali na gaba kuma sai muka ce 2 times 3, kaga shi ma za mu zo mu samu 6 din ne. Kaga muna za mu kira su a matsayin factors na 6. To don haka kafin mu fahimci menene a factorization ko kuma kafin mu iya factorization, dole sai mun san menene factor, mun san menene common factor, mun san kuma highest common factor. So yanzu mun fara da factor, mun gane factor na nufin nambobin da za su haifar da wani number. Ma'ana za a baka wancan number sai a ce ka nemo factor nashi ta hanyar, ko kuma ce factors nashi ta hanyar a lissafi akan wasu nambobi ne an yi multiplying junan za su ba da factor. Ba wai ana nufin sai a 2 times 2 bane ko kuma sai 3 times 3 bane. Wancan mun yi shi ne a darasin, ko kuma mun yi su ne a darussan indices, amma wannan karon baka da matsala ko da nambobin ba su yi kama ba. Damuwar ita ce kawai ya zo ya ba da amsa ko kuma so su ba da amsa a matsayin numban da kake neman factor nashi. Misali kuma yanzu a ce kai ne kake neman factor 12, za ka ce ai factor 12 ɗin nan na farko akwai 1 tukuna, don 1 za ka iya sa shi a ko'ina inda factor ne, don duk abin da kai multiply by 1 za ka iya samu, bari bata maka lissafi ba. To sai mu ce 2 ma yana ciki, ma'ana 2 ma yana cikin, in kai multiplying 2 da wani abu zai iya baka 12. So sai mu zo mu ce ai 3 ma yana ciki, don mutum 3 idan kai multiplying da wani abu shi ma zai baka 12. Haka kuma idan muka zo muka ɗauki 4, shi ma 4 idan kai multiplying da wani number zai baka 12. So sai mu je gaba, muna da 6, idan kai multiplying wani number da 6 zai iya baka 12. Sannan muna da 12 ɗin da kanshi. To don haka a nan idan muka aka tambaye mu wasu su wane nambobi ne factors na 12, za mu ce akwai 1, domin ce mun tabbata cewa aka ce 1 times 12 zai ba mu 12 ne. Haka kuma idan aka zo aka ce a'a 2 ne times 6 zai ba mu 12. Haka kuma muka ce 3 times 4 zai ba mu 12. To dalilin haka ne su waɗannan number kowane da kaɗai za mu kira shi a matsayin factor na 12. To bari mu je misali na gaba. Misali a ce ka nemi factor na a number kamar 20. Idan muka duba 20, factor shi na farko akwai 1, domin in ka ce 1 times wani abu zai iya zama 20, domin ka ce mana 1 times 20. Sannan kuma za mu yi cewa akwai 2, don ka ce 2 times wani abu zai baka 20.
Sannan akwai babu 3 a ciki, sai ka tsallake zuwa 4. Idan ka ce 4 times wani abu, tabbas zai baka 20. To in muka duba wani number a gaba kuma, za mu zo mu samu akwai 5, domin 5 ma za ka iya ce times wani abu ya baka 20. Sai mu zo 6 babu, sai mu je 7 babu, mu je 8 ma babu, sai mu je 9 babu, sannan mu je 10, za mu samu 10 lallai akwai. Domin in ka ce 10 times wani abu zai iya baka 20. Sai mu je misali na gaba kuma, shine a na ƙarshe, wanda zai zama 20 ne da kanshi. Domin za ka iya cewa 20 times 1, har yanzu zai ka ƙare da 20 ɗin. Sai mu duba mu gani, idan muka ce 1 times 20, tabbas muna da 20. Haka kuma 2 times 10 muna da 20. Haka ma in mun yi da 4 da 5 a nan, za mu samu muna da 20 ɗin. So waɗannan nambobi ɗaɗɗayan nan ana gaya musu factors na 20. To ashe yanzu na tambaye ka a factors na 20 guda nawa ne, za ka ce min a kana da ga ɗaya, ga biyu, ga uku, ga huɗu, ga biyar, ga kuma shida. Duka waɗannan za su ansa sunansu a matsayin factors na 20. To yanzu mun gane menene factor na number. Yanzu abin da za mu lura da shi shine ya ne ake gane common factors. So idan aka ce common factor, ana nufin a menene ya zama factor a cikin nambobin da aka baka. A nan idan muka duba, mun nemi factor nambobi guda uku. Muna da factor 20 da kuma 12, sorry, yes, muna da 20 ga 12. So sai aka ce ka nemo common factor tsakanin waɗannan nambobi. Abin da zaka je ka lura da shi shine menene yake a matsayin factor number farko, yana kuma matsayin factor number na biyu. Misali, sai zan ce ai ka nema mini factor na, sai ce nan 12 ne, nan 20, ko kuma in rubuta su 20 a 12 da 20. Sai ce nemo mini menene common factor, ma'ana common factor, ma'ana factor da ya zama akwai shi a wurin 12, kuma akwai shi a matsayin, ko kuma akwai su a wurin 20. So sai zan duba a nan kan me da mene a wurin. Akwai 1 a nan, nan ma akwai 1. Sai in yi marking waɗannan a matsayin common factors. Sai in duba kuma, zan ga cewa akwai 2, nan ma akwai 2, kaga su common ne. Sannan akwai 3, amma nan babu 3, don haka shi ba common ba ne. Sai mu zo ga 4 a nan akwai, shikenan sun ƙare. So common factors a nan muna da ga wannan, ga wannan, ga kuma waɗannan. So sai yanzu in ce ai common factor tsakanin waɗannan lambobi biyu su ne, na farko muna da 1, 2 da kuma 4. So common factors of 12 and 20 are, farko muna da 1, ga 2, ga 4. So waɗannan su ne common factors na lambobi biyun nan. To misali sai a ce kai ne ka nemo menene common factors tsakanin, bari mu ɗauko lambobin da da ba mu yi su ba. Sai mu ce ka nemo common factor tsakanin, in ce a 14 and sai in ce 6 haka. So in kana da 14 da 6 haka, in kana so ka samu common factor, sai ka ce to yanzu bari mu nemo factor 14. Factor 14, ko kuma ce factors na 14 su ne akwai 1, sannan akwai 2, sannan akwai 7, sannan akwai 14 ɗin. Domin cin waɗannan lambobin idan kai multiplying tsakanin su za su iya baka 14. Idan ka ɗauki 1 da 12 da 14 ɗin, kaga zai zama 14, domin cin komai times 1 zai zama abun. Haka idan ka ce 1 times 2 zai ba, sorry, 2 times 7 zai baka 14 ɗin har yanzu. So don haka waɗannan guda hudun nan su ne factors na 14. Sai ka dubi abu na gaba. Abu na gaba shine sai mu ce factors na 6. Factors na 6 za mu zo mu samu akwai 1, akwai 2, ma'ana 1 da 2 da 3 da kuma 6 ɗin da kanshi. To sai mu duba menene common factor a nan, sai mu ga lalle akwai ɗaya sama da ƙasa, sannan akwai biyu sama da ƙasa. Waɗannan su ne za su zama a matsayin common factor. So haka za ka yi, sai ka ce ai common factor tsakanin wannan 14 da 6 is equal to, muna da 1 da 2. Waɗannan su ne common factor tsakanin waɗannan lambobi biyu. Domacin in ka zo ka ɗauki 7 a nan, 7 iya can ne yake, babu 7 a nan, 3 shi ma babu a can. Haka in ka zo wurin 14 da sauransu. So yanzu a taƙalla dai ina ganin mun san menene factor kuma mun san menene common factor. Abu da za mu yi a gaba shine Muna so mu gano highest common factor. Highest common factor bai da wani wahala muddin ka fahimci menene factor kuma ka fahimci menene common factor. So cikin factors da ka samu, za ka nemi mafi girma. Kaman a nan, sai in ga ai common factors a nan su ne muna da ga 2 ga 1. Sai in dubi a cikin 2 da 1 wanne ya fi girma, sai in ce to ai 2 ne. So sai in ce highest common factor tsakanin 14 da kuma 6 shine 2. Wani lokaci highest common factor na ana gaya mishi greatest common factor, ma'ana highest, haka ake rubuta shi, highest, sai mu ce common factor. So HCF a matsayin highest common factor. Greatest common factor shi ma duka sunan ne, za ka ce mashi GCF. So sun iya tambayan kan ce, "What is the GCF of the following numbers?" Sai in baka nambobi da yawa, in ce ka nemo wanne ne greatest common factor. So bari mu ƙara duba wani, in ce yanayi na tambayan na gano common factor ta hanyar kawo nambobi da yawa. Misali, ni ne sai yanzu in ce maka ka nemo menene common factor tsakanin number kamar haka, ko kuma highest common factor. A nan mun sani kafin mu san menene common factor dole sai mu san menene factor. Kafin kuma mu san menene common factor dole sai mu kafin mu san menene greatest common factor dole sai mun san menene common factor. So yanzu bari mu nemo greatest common factor, ko kuma in ce highest common factor din, ta hanyar bin ina factor, ina common factor, sannan zuwa ga highest common factor din. So misali sai mu ɗauki nambobin kamar haka, sai mu ce akwai 8, sai mu ce akwai misali 12, sai mu ce akwai 20. Muna so mu nemo common factor tsakanin waɗannan. Farko sai mu ce ai common factor da za mu fara nema, za mu nemi na 8 ne tukuna. Sai mu nemo factor tukuna na 8. In muka nemo factor na 8, muna da farko akwai 1, akwai 2, bayan 1 akwai 2, don 2 ma za ka iya cewa times wani abu ya baka 8. Sannan akwai 4, don za ka iya cewa 4 times wani abu ya baka 8. Sannan akwai 8 ɗin da kanshi. Waɗannan su ne factors na 8. Mun gama da 8, mu ɗauko 12. Sai mu ɗauko 12, mu ce menene factors na 12? Kamar yadda muka yi a baya, muka ce na farko akwai 1, sai mu ce bayan 1 akwai 2, bayan 2 akwai 3, bayan 3 akwai 4, bayan 4 sai mu ce ai akwai 6, bayan 6 muna da 12. Waɗannan nambobi ne da za su ba mu 12, ma'ana in kai multiplying wasu daga cikinsu za su ba mu 12. Ma'ana in ka ɗauki ko wannan da wannan ko wannan da za ka dai za ka ga ƙarshe za su iya ba da 12 a cikinsu. Ma'ana in ka ce 1 times 12, kaga 12 ɗin ne. In ka ce 2 times 6 a nan, za ka ga 12 ɗin ne. In ka ce 4 times 4, 3 a nan, za ka samu 12 ɗin dai har yanzu. To don haka sai mu je misali na gaba. Tunda mun gama da 12, yanzu sai mu je wurin 20. Idan muka zo wurin 20, sai mu ce common factors na 20, na farko muna da 1, sai muna da 2, domin in ka ce 1 times wani abu za ka iya samun 20, haka kuma 2 times wani abu za ka iya samun 20. Sai ka ce 2, bayan 2 sai kana da kuma 4, bayan 4 kana da 5, to amma baka da 6, domin ba abun da za ka yi times 6 sai baka 20 kuma ya zama whole number abu. Sannan babu 7, domin 7 ma ka ce times wani abu ba yadda za ka yi baka 20. Ba 7 sai ba 8, babu 9 sai 10. Daga 10 kuma sai 20 din a ƙarshe. Yayin da kake neman factors na wani abu, da zaran ka samu number a ƙarshe, ya nuna lissafin ya ƙare, sai ka tsaya a haka. To a nan sai mu duba menene common factor farko. Bayan mun gano common factor, sai mu nemo highest common factor. So common factors a nan, na farko sai mu ce akwai 1 sama da ƙasa a nan. In muka duba da kyau za mu ga akwai 1 nan ɗaya, sannan akwai 2 kaga, sannan kuma akwai 4, duka akwai 4. To amma babu 3 a ko'ina, duk da cewa wannan akwai 3, sannan kuma babu 8 a ko'ina, duk da cewa wannan akwai 8, sannan babu 6 ko'ina, duk da cewa wannan akwai 6, sannan babu 8 ko'ina, duk da cewa wannan akwai, sorry, babu 5 ko'ina, duk da cewa wannan akwai 5, sannan babu 12 a ko'ina, wannan akwai 12, babu 10 ko'ina, wannan akwai shi, babu 20 ko'ina, Nan kuma akwai shi. To sai ka dubi abun da akwai shi a can sama, akwai shi a nan ƙasa, kamar yadda ka gani a nan. Tunda akwai 1, sai mu ce 1 yana ɗaya daga cikin common factor. Mu ce a CF misali, sai mu ce na farko muna da 1, kaga wannan kenan. Bayan ka yi wannan, sai ka zo kuma ka zo 2, kaga kana da 2 a matsayin common factors ko kuma common factor. Sai kuma ka zo ka dubi a za ka ga kana da 4, kaga kana da 4 a matsayin common factor shi ma. To amma ka duba 3, babu 3 a nan. Kada ka ce wani za ka nemi common factor kamar yadda nan suka zo layi, nan layi, to nan ma dole sai sun zama layi. Ba haka ba ne. Wani lokaci za ka zo ka nemo ɗaya a nan, ɗaya kuma har a cikin wani layi haka, wani ka zo ka ƙara samun wani a cikin layi haka. Kai kada ka damu, kawai abin za ka duba shin akwai a sama, akwai a ƙasa haka. In ka samu shi kenan. So waɗannan nambobi muka duba su ne common factor tsakanin waɗannan nambobi a 8, 12 da kuma 20. To don haka sai mu dubi menene greatest common factor a nan, ko kuma mu ce menene HCF namu a nan. So common factor dai gashi na ya zama mana 1, 2 da kuma 4. Sannan GCF, ma'ana greatest common factor, shi kuma zai zama mana 4 ne, ko kuma in ce HCF yana daidai da 4. Na kira shi hanyoyi daban-daban, za ka iya ce mishi greatest common factor ko kuma ka ce mishi highest common factor, duka abu ɗaya ne. In mun fahimci wannan da kyau, sai mu ce mun gane menene common factor yanzu, kuma mun gane greatest common factor, amma duka a cikin lambobi. Abu da za mu yi a gaba shine bari mu koya mana a cikin ABCD. To amma sai godiya tunda muna da iliminmu na indices. To idan muka zo muka samu A, menene factor na A? Idan ka zo ka samu A, factocin da factors na A kana da na farko akwai 1 da kuma A ɗin. Domin ce su biyun nan ne zaka ce 1 times A, zaka zo ka kare da A. Kuma mu damuwanmu kafin abu ya zama factor, muka ce kawai ya zama na in kai multiplying a tsakanin su waɗannan abubuwan, za su baka numban da kake neman factor nashi ko kuma alphabet ɗin da kake neman factor nashi. To nan tabbas ya cika, ma'ana idan muka ce 1 times A, za mu zo mu samu wannan A ɗin, kaga magana ya ƙare. To in haka ne, bari mu gwada da misali B. Idan B kuma ya za a yi? Shi ma 1 ne kuma B, sorry, B haka. Waɗannan su ne factors na B. To mun gane factor na B. Sai kuma mu duba menene factor na A B, ma'ana A times B. To factor na AB anan za ka ce farko akwai 1, daga 1 sai ka ce akwai A, sannan kuma ka zo ka ce akwai B. Waɗannan abubuwan da muke gani su ne factor ko factors na AB. Domacin idan ka ce 1 times A times B, za ka zo ka samu AB ɗin har yanzu. So wannan shine factors na AB. Abin za mu lura da shi shine idan aka sa alphabet daban-daban a nan, ka tabbatar sun bayyana a matsayin name factors ɗin. To sai misali kai ne ka zo ka samu A square. Yanzu menene A square yake nufi? Lallai mun sani a ilimin mu na indices, A raised to power of 2 yana daidai da A times A. To don haka mun san ashe A guda biyu ne a naɗe a wannan wuri. Sai mu ce ai a factors na wannan A square shi kuma zai zama 1 ne da A da kuma wani A ɗin. Domin idan muka bar A ɗaya ne, kaga ba abun da zai sa ya zama A times A. Domin kawai zaka ce A ne times 1, amma yanzu dalili da bayyanan wannan A ɗin, zaka ce A times A times A a wannan wuri. To in mun gane wannan, kaga kenan ranar zo na ce maka menene factor b raised to power of 4, zaka ce a'a, wannan mai sauƙi ne kawai, zaka ce 1 ne farko, sai b, sai times, okay, sorry, b, sannan b, sannan kuma b, sannan wani b din har guda huɗu. Ka tabbatar da sun kai guda huɗu, domin ka ce 1 times b, kaga kana da b times b, b square times b, b cube times b, b raised to power of 4 kenan. So ka gama da wannan. To tunda mun gane haka, yanzu bari mu dan haɗa su, mu ce a raised to power of 3, b raised to power of 2. Menene factors na waɗannan? Kawai abu mai sauƙi ne, sai ka ce 1 ne farko, sai ka rubuta wannan yawan tirin nan, Ma'ana A da A da kuma A. Sai ka zo kuma ka ce B da B guda biyu. So muna da wannan, su ne a matsayin factors na waɗannan abubuwa guda biyu. Wannan su ne yadda za in ce shi ne yadda za ka nemo factor na alphabet. Bari mu nemo factor na alphabet da kuma letter. To kai ne ka zo ka samu 4a. Ya za ka nemo factor? Farko za ka nemo factor 4, sai ka ce na farko factor 4 akwai 1 dai, shi kan zai zo, sannan akwai 2 a matsayin factor, sorry, sannan 1, akwai 2 a matsayin factor 4, sannan akwai 4 din a matsayin factor 4. To mutum ka ce 1 times 4, za ka zo ka samu 4 ne. In ka ce 2 din times 2, shi kuma za ka zo ka samu 4 din har yanzu. So bayan mun gama da factor number wannan a, wannan 4 din a matsayin shine wannan, sai kuma mu zo mu ce to factor a kuma a matsayin a ɗaya. Duk da cewa a baya nan mun ce ai factor a yana daidai da 1 ne tukuna sannan a. To amma kasancewa yanzu a nan mun riga dama mun yi 1 a nan, to ba ma buƙatan wurin cewa factor a za mu ƙara 1 sannan a ɗin, tunda dama akwai 1 a cikin lissafin. So wannan shine ka nemo factor waɗannan abubuwa. Abu na gaba da za mu duba shine kamar ka zo ka samu 10 b square y. Misali, ka zo ka samu wannan, sai aka ce ka nemo mana factors na waɗannan ko kuma wannan abun da muke gani. So mu lura da kyau domin cin za mu zo mu nemi wannan abun a gaba. Yadda za ka shine za ka ce equal sign, sai ka ce 1 da yana ciki, sai ka fara neman factor na 10 kenan. Sai ka ce factor na 10 akwai 1, akwai 2, sannan babu 3, domin ba a yadda za ka ce 3 times wani abu ya zo ya baka 10. Sai ka ce 4, 4 ma baya ciki, sai 5. Muna da 5, sannan kuma me? Sai 10 ɗin da kanshi a matsayin factors na 10 kenan waɗannan. Sai ka zo kai factor na b square anan, sai ka ce ai kawai 1 ne da b da b, ma'ana 1 da b ɗaya, sannan b na biyu. To amma mun riga mun rubuta 1 tun farko, kawai sai ka ce b ga b, ka gama da shi. B square nan kamar b ne kawai ka bayyana su guda biyu. Sai kuma na y, na y shi ma 1 ne da kuma y. To amma mun riga mun rubuta 1 a nan. Ma'ana idan na ce ka nemo min factor y, haka zaka ce 1 ne da kuma y. To amma yanzu ba amfanin mu rubuta 1 ɗin nan, dalili da already nan muna da 1. Sai mu zo mu ce to ai wannan abu yadda zai zama shine kawai za mu zo mu ce y. Wannan da muke gani su ne factors na wannan setup ɗin ko kuma na jere. Zuwa yanzu ina fata mun fahimci yadda za ka nemo a factor na abubuwa daban-daban, ko da a ce sun haɗe da yawa. Kuma kada ka manta nan, ko da abun sun kai 10 ne, in dai alphabet ne, kawai abun da za ka yi shine ka tabbatar kowane alphabet ka ba shi haƙƙinsa ko kuma yawansa gwargwadon yadda ya zo da shi a matsayin power. To amma don in share maka tantama kuma in sa ka fahimta da kyau, bari in gwada maka wani misalin kamar haka. Kai ne ka zo ka samu a 8, sai aka ce x square, sai aka ce b cube, sai aka ce y, sai aka bar abun a haka. Abin da za ka yi a nan shine kawai za ka zo ka ce equal sign, sai ka nemi factors na 8. Farko muna da 1, sai mu ce 8 muna da 2 ne da 4, sorry, da 4 da kuma 8 a matsayin factors na 8. Waɗannan nambobi da muke gani su ne in kai multiplying a tsakanin su za su iya baka 8. Ma'ana ko ka ce 1 da 8 na farko, ko kuma ka ce 2 da 4 na biyu kenan. So wannan mun samu factors na 8, sai mu zo mu nemi factors na a square. Factors na a square, za mu zo mu samu 1 ne da x da kuma x. To amma mun riga mun rubuta 1 a nan, ba ma buƙatar mu rubuta wa kowa 1, tun da mun riga mun rubuta wannan ɗin zai tsaya musu gaba ɗaya. Sai mu ce na x square zai zama x da kuma x. To mun rubuta x da x, sai mu zo wurin b raised to the power of 3. B raised to the power of 3 shi kuma zai zama a 1 ne, amma mun riga mun rubuta 1, sai mu ce b ne da kuma b Da kuma wani b ɗin. Sai ƙarshe y. Y ɗin kuma sai mu zo mu ce a ƙarshe shi kaɗai. To, waɗannan su ne factors na wannan tarin nambobi masu raised to power. To, yanzu mun iya neman factor na abun da suka kasance a alphabet da ma na letter a haɗe. Yanzu kuma sai mu nemo menene highest common factor. So za mu fara daga ƙasan nan. Idan muka duba wannan, muka ce wannan a matsayin A. Idan aka ce ka nemo common factor a nan misali, ko kuma in ce highest common factor a nan, kawai za ka ɗauki A as the factor of waɗannan setup ɗin. Misali, an zo baka ka nemo factor na A da B a nan misali, so babu wani factor A da B a nan sai dai 1. To, 1 kuma ba zai maka aiki a wurin ba. So amma idan muka zo misali kamar a nan, sai aka ce ga AB ga kuma x square, sai aka ce su biyun nan a ce an baka su guda biyu ne, ka nemo highest common factor a tsakanin su. Sai ka duba, to menene a nan sama da ƙasa? Kaga 1 sama da ƙasa ne, sannan ga A sama da ƙasa. To, A da 1, sai ka ɗauki A ka bar 1. To, haka za ka yi. Amma bari mu baku misali wanda za ka fahimta kai da kanka. Misali, kai ne aka za ka ce maka kawai ka nemo factor ko kuma highest common factor na AB, nan kuma aka ce AC. Idan aka baka abu kamar haka, yadda zaka fara neman factor wannan da kuma neman factor wannan, ma'ana zaka nemo factors nasu tukuna, sai ka ce ai AB ɗin nan yana daidai da ka ce 1 ne da A da kuma B. AC ɗin nan kuma shi kuma yana daidai da 1 ne da A da kuma C. Sai mu duba wanne ne, ko kuma in ce waɗannan su wanne ne, ko kuma wanne da wanne ne common a nan. Za mu ga waɗannan common ne dukansu, waɗannan ne kawai bare. To, sai ka ce a cikin waɗannan, tunda muna da common tsakanin 1 da kuma A a matsayin common, wanne ne fi girma a ciki, ko kuma wanne za ka ɗauka? Kaga za ka ɗauki A ne a matsayin common factor, ko kuma in ce highest common factor, ma'ana HCF, ma'ana highest common factor, ko kuma in ce greatest common factor na nambobi waɗanda suka zama kamar na abu A, B da kuma AC. Kaga is equal to A. Wannan A ɗin ne shine common factor, highest common factor. To, zuwa yanzu ina fatan mun fara ɗaukan haske. Bari in ƙara mana misali. Misali na gaba shine kai ne ka zo ka samu 6, a mu ce x square. Sai aka zo aka ce nan kuma 3, ko kuma mu zo mu ce, bari mu ce 4x. Aka ce ka nemo, ko mu ce 4b, mu ce 4b a nan. Aka ce ka nemo a HCF, ko kuma in ce highest common factor a nan. Kawai za ka ce za ka fara ne da neman factors na 6x square. 6x square a factors zai zama na 6 muna da farko akwai 1, akwai 2, akwai 3, sannan akwai 6 ɗin da kansa. Sai kuma na x square, na farko akwai 1, amma mun rubuta 1 tun farko, sai mu ce akwai x da kuma x. Mun gama da waɗannan. To, yi muka duba sai mu ce to mun gama da wannan neman factors na wannan, bari mu neman factors na 4b. Gurin neman factors na 4b, za mu zo mu ce 4b a nan is equal to, na farko akwai 1, akwai 2, akwai kuma 4, shine factors na 4 kenan. Sai mu nemo factors na b kuma, zai zama b din ne kadai tun da mun riga mun sa 1 a nan. To, a nan sai ka duba wanne ne common sama da ƙasa. Menene ka gani a sama kuma ka gani a ƙasa? To, in muka duba da kyau, ba abun da za mu gani da ya wuce 2. Ma'ana common ɗin kan duka su ne akwai waɗannan lambobi. To, amma wanda ya zama misali, wanda ya zama babba a cikinsu, kaga 2 ne. So 2 ne za mu ce highest common factor. Ma'ana sai in ce ai HCF, ko kuma in ce GCF a tsakanin 6x square and 4b, sai in ce is equal to 2. Shikenan, na samu HCF nawa.
To, zuwa yanzu ina ganin mun fahimci menene HCF kuma ta ake neman shi wannan HCF ɗin, ko da ya kasance na number ne ko kuma ko ya kasance na letter. To amma ka taɓa ganin inda HCF ɗin ya zo ya zama na shi kan shi ma misali akwai alphabet a cikin ansa? Bari mu gani. Za ka samu irin wannan yanayi ne kamar inda ka zo ka samu a 6x, misali bari mu ce ma 6x square y minus, sai a ce a 4x, sai mu ce 4x kawai, sai mu sa y. Idan muka samu irin wannan yanayi din, za mu zo mu ce a bari mu sa wannan square tukuna. Idan muka samu irin wannan yanayin, sai mu ce bari mu nemo factors na wannan tukuna a farko. Idan muka nemo factors na 6x square a nan da y, zai zama na farko akwai 1, sannan akwai 2, akwai 3, sannan akwai 6 a matsayin na 6 kenan. Sai mu zo mu ɗauki na x a matsayin x ɗin da kuma wani x ɗin guda biyu. Bayan mun samu wannan x guda biyu, sai y shi kuma shi kaɗai haka. So sai mu ɗauko na wannan shi kuma, sai mu zo mu ce ga 4, ga x, ga kuma y, ga square. Sai mu ce is equal to na 4 a matsayin 1, 2 da kuma 4 ɗin, sannan na x a matsayin x ɗaya, sannan mu zo mu ce na y kuma y a matsayin y da kuma y guda biyu. To a nan wanne ne common? Sai mu duba da kyau, za mu ga cewa akwai waɗannan common ne, ma'ana 1 sama da ƙasa. Sai kuma mu zo mu ga akwai x a nan, akwai x a nan shi ma sama da ƙasa, sannan akwai y. To a irin wannan wuri abu ɗaya haka za ka lura da shi da zai bambanta maka shi da sauran. Za ka ce kawai za ka ɗauki HCF na nambobi daban, sannan ka ɗauko na alphabet ma daban. So idan muka ɗauki HCF a nan, ma'ana mun samu common a matsayin 1 da 2, sai mu duba a cikin nambobi yanzu, tunda common factors a nan muna da 1 ne da 2 a matsayin na nambobi. Sai kuma mu ɗauko factors, common factors a nan na ABCD, akwai mu ce x ne da kuma y a matsayin su ne common factors a nan. To sai mu duba mu ce to a cikin wanne suka fi girma? Sai mu ɗauki na farko. A misali, in muka duba da kyau, za mu ga cewa tsakanin waɗannan za mu gane, ok, ai 2 ya fi girma. Sai mu ce to za mu ɗauki 2. Sai mu zo nan kuma, su kuma duka za mu ɗauke su, sai mu sa x ɗin da kuma y ɗin. Saɓanin inda duka nambobi ne, kawai za mu nemo highest sai mu ɗauka. Amma nan dalili da an samu abu mabambanta guda biyu sun bayyana, akwai su a nan da kuma akwai su a nan, to dole mu ɗauki ɗaɗɗaya daga cikinsu. So wannan 2xy ɗin shine zai zama mana a matsayin common factor tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu. To a gurguje bari in mana wani misalin kuma har yanzu. Misali, kai ne ka zo ka samu 8y square, aka ce minus, sai mu ce 4, ko kuma bari mu ce 6y. Aka ce ka warware wannan, sai ka ce ai 8y square nan kawai yana daidai da 1 ne da 2 da kuma 4 da kuma 8 a matsayin na 8. Sai kuma ka zo ka ce y kuma a matsayin y ɗin da kuma y guda biyu. Sai kuma ka zo wurin 6y, sai ka ce is equal to 1 ne da 2 da 3 da kuma 6 ɗin a matsayin na 6. Sai kuma ka zo ka ce na y a matsayin y ɗin guda ɗaya. Sai ka zo ka duba ka ce to menene common a nan? Tabbas muna da 1 sama da ƙasa, muna da 2 sama da ƙasa, sannan kuma muna da y sama da ƙasa. Sai ka ɗauki a cikin number common a nan shine 2, kuma shine babba. Ma'ana common kai muka ce common factor kan muna da akwai 1 da 2, sannan a cikin nambobi kuma a cikin ABCD kuma muna da y. To amma in za mu ɗauko greatest, ma'ana wanda ya fi girma ko kuma waɗanda suka fi girma a cikin common factors ɗin, ma'ana GCF ko kuma ce HCF, sai mu ce is equal to ga 2 sai kuma y, domin y in dai har akwai shi sama da ƙasa za ka tafi da shi. To wannan shine common factor mu.
Fatan mun fahimci yadda ake gano common factor, kuma mun amfana da wannan hanyoyi, kuma mun riƙe su a kai, ta yadda za mu yi amfani da su a gurin samun ansoshi daban-daban ko da ya kasance a wurin jarabawa. To, za mu yi amfani da wannan ilimin da muka koyar a darasi na gaba domin mu iya sa abu a cikin bracket, factorization. Za mu yi amfani sosai sosai da wannan mai sunan shi HCF ɗin nan, ko kuma ce highest common factor, ko kuma mu ce greatest common factor, wurin warware ko kuma wurin sa nambobi, ko kuma in ce wasu alphabet cikin bracket. In dai kana bibiyan mu a darussan mu na basis of calculations ɗin nan, na san yanzu ka gano ko kuma ka samu sauƙi cikin mathematics da mutum yanzu kakan iya warware abin da ya kama da fraction, kakan iya warware abin da ya zama indices, kakan iya warware abu da ya taɓa abubuwa da dama. So fatan za ka ci gaba da bibiyan mu, kuma fatan kana gane waɗannan darussa ɗin. Idan har kana da tambaya, kada ka ji komai, kakan iya mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi, ko kuma ka tura mana saƙon email har kullum a mynewscienceschool@gmail.com. So da wannan ne za mu taƙaita wannan darasi ɗin. A darasi na gaba za mu zo mu yi amfani da ilimin da muka samu a cikin wannan darasi ɗin. In har ka ji daɗin wannan darasi kuma ka amfana kuma ka gane, za ka yi supporting channel namu ta hanyar yi mana liking, ka yi mana commenting, ka yi sharing, kuma wa uba ka yi subscribing inda ba kai ba. Hakan ba ƙaramin taimaka mana zai ba wurin growing wannan channel na Mani Science School, ta yadda za mu samu riƙa yi muku darussa kyauta, ta yadda wasu ma za su yi amfana. Mun gode sosai, sai mun haɗu a darasi na gaba na Basis of Calculation kashi na 16.